Ina ɗan yin wani aiki ne, shine dalilin da yasa ka ga ban fito ba. Lafiya?
Ai ba za ka fito ba. Ai abin da kai mun, kai da kanka ka yadda ba za ka fito ba. Ni ka ci amana ta, kuma ka yaudare ni, kuma ka yi min zamba cikin aminci.
To me ya faru?
A tsakanina da kai, a yadda na yadda da kai, na zo na baka sirri na, bai kamata ka ci amana ta kai min wannan abun ba. Nan na zo maka da takarda, na ce maka ka taimaka min, ka rubuta min saki, ka saka min iyalina. Ka gaya min cewar a saki ɗin nan a musulunci ba a so, wa i mutu wa i rai. Duka na aminta da kai. Ka ɗauke ni ka ce za ka kai ni gurin wata yarinya Zara. Ashe da kai za a haɗa baki a munafurce ni a ragaɗe mun baya.
Ni har yanzu ban gane abin da kake nufi ba. Kamun bayani mana yanda ba zan fuskanta.
Yadda ka kai ni gurin Zara, ashe ka san wannan tsinannen yaron dan momi gurin ta ike zuwa, ka ɗebe ni ka kai ta.
Eh.
Ina zuwa matsiyaci sai da aka gama komai na ɗauki kaza na kai baiwa Allah nan. Yaron nan yake tsinanne ne shi ne.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Samu shi ita kaza na ma wallahi shi ne baƙin ciki na.
Ya haƙuri. Ni wallahi ban ma san ya santa ba. Kwata-kwata ban san ya santa ba.
Wai kai baka san ya santa ba?
Ban ma san ya santa ba.
To yaron nan biyun baya yake samu. Wala ina ga yaron nan asiri yayi mun yake kwakudu babbi na ta duk inda ya san zai same ni. Amma na san me zan yi. Na san me zan yi.
To amma da Allah kai haƙuri.
A kuma ai dama dai ai na zo na samu hujjoji na ko?
Eh.
Na san me zan yi.
Eh.
Na fa gode.
Yawa.
Na gode fa.
Yawa, a gaida gida. Yawa.
Ummi sarauniya ke ce. Haba, ka ringa rayuwar tsuntsaye kawai ta fi ma daɗi ka zauna a jeji. Ba kai ba munafurci ba ruwanka da kowa. Alƙur'an. Kaga jeji ne ba mutane ba kamsila ba ciyama. Balantana wani zai ce ma dan Allah zaɓe ni. Kawai ka ringa rayuwar tawakkali. Shi ne kawai mafita. Haba ni na ji tafiya ta bayana. Tik tik tik. Ya aka yi ne? To ban Allah ka zo ka zauna kusa da ni ba salamu alaikum ba ya ka tashi ko ya ka kwana.
To mahaukaci ina ne kai? Ba mai hankali aka wajabta yi sallama ba? Wanda yake cikin nutsuwa ba shi aka sa yi sallama ba?
Bayan baka da hankali sai ka bi inuwar jirgi a guje.
To yanzu ba inuwar jirgin kasa na ba? Ai ne yanzu ba ma inuwar jirgi kasa na ba, gajimare kasa nake bi. Bawan Allah, kai fa nan muka yi da kai fa na ce maka zan tashi fa zan koma sabon gari in tare a gidan Murtala Sumar ko gidan Alias. Kai tsalle kai tsayuwar gwaman jaki ka hana ni ka ki nuna min gaskiya ga ta in bi.
Wai yar matan nan har yanzu bata canza salo ba.
Na ga maka kai za a canza ni? Kullun yaron nan kullun ban da bakin ciki a rayuwata ka fatanin rayuwata ka da wuce yaron nan.
To ka san yadda zami?
Sai ka faɗa.
Dole ga ka gani mu zama mu uku. Bankare ta zami.
A ban gane.
Kawai kawai ka afka mata.
A ban gane bankare ta, ban gane bankare ta za
To in an ƙi da maslaha ba za a yi ta ƙarfi daji ba.
To kuma shi kenan sai in bari kati ku shiga mun gida ku danka mun iyali. Ai dole dai sai dai a samu wasu hanyoyi da zan iya yarda da su. A wannan kuma kai ba shi kenan ba. Salon wani ita shi ma. A
To yanzu dai abin da za a yi. Mu je ni in lallasa ma ita. In ma ni zan ɗan canje ka in yi mata sabi zuwa gobe sai a yi hakan.
Tunda yar kwama ce ko?
A'a, a yi maslaha ce ai ba.
To yar kwama ce? Kai za ka fanshe ni? Mai gida bai gama gina gida ba, wani katilan makatuli izo ita zai shiga gida?
Wallahi ne mafarkin wannan magana ma da kake ganin ta cewar wai ki fa wannan dan ma bari in gaya ma Allah da ne wani mafarki irin su sun kai huɗu a gunta.
Wa gurin ita wannan din?
Ita mata taka ko ka san.
Amma dai Allah sa mafarkin nan ba su zo gidan ba. Saboda dalili yasa irin wannan ɗaya zo gidan nan mutuwa zan wallahi.
Ai mafarki na iya zama gaskiya. Kai ai ana soyayya a mafarki ma ta tabbata a gaske.
Ina ga rijiyar nan ma zan faɗa.
A kai ɗaya. Haba. Sai ka cike mana ruwan ai. In ka haɗa ni wannan rijiya ai ta cike.
Allah ko?
Alƙur'an ta kai ci na ma ruwan ya janye.
Yar gajeriya ce kuma dama rijiyar.
Yanzu me maslaha?
Ai ni masalaha kuma ta isa kuwa. In ne yunƙuri sai na gama shatale ta nan zan saki bayar Allah nan ta nuna bata san wannan zancen ba.
Ta ƙi karɓar takardar.
Ba za ta karɓa ba.
Kuma ɗan kuma hima ba su kwari ba.
Ai neman inda babansa yake nake. Duk inda ubansa yake sai na mai da ɗan nan.
Ina jin.
Ubansa ko a Isra'ila yake, a ƙasa zan taka in mai da shi.
To Allah ya sa dai ba ɗan tashi ba ne. Ka san ɗan tashi shine zai yi kudu. Sai ka tsinto ya a yamma ko a gabas.
Tafi ga lafiri kenan.
Alƙur'an. Ka san akwai ɗan guguwa.
Ka san ni yanzu me za ka yi mun?
A.
Dan girman Allah taimake ni kai mun wani abu. Tashi za mu je gaban 'yar matan nan. Idan muka je gabanta, duk wasu salon harkokin bariki da ka sani ka nuna mata fa lallai fa in dai fa ba a gyara al'amarin nan ba fa zan fantsama ciki.
Eh, haka ne.
Ka gane abin da ke faruwa?
Na gane dai.
Mu shirya mata fim mai kyau A kanta.
A kanta.
Kawai ka nuna mata cewa ranga-ranga ma daga Abedi ka ɗauko ni. Hizba sun kame ni, aka kira ka kaiwa beli na, zan aje dadiro.
Wai ko kai, wai ko a hizbar ka auro ta ne, dan ka san su ne fa da sun katsa ya a.
Waye da kai ba kai ka tura na gona na wannan ba?
Ka ga nan ɗinta nan ɗin maza ne da ta alƙur'an. Ina ta taɓa noman doya.
Ni ma ji nake ne mata wai zai rufa. Wallahi ƙarfi za ta yi. Ran nan da ta riƙe ni. Ai na biya ran da gudu.
Ai karke da ka ringa ci tana ƙoshi.
Allah.
Alƙur'an wannan ko gini ta nausa Allah ranar ya zube.
Tahi miji. Ai da ɗan kuɗi kuma a hannunta. Ma ka hana ta abinci na wani guri za ta samu nata.
Agolan tage
A talla ina nan ne ma la ka ba.
Wasa hawa gangare mai wayan da bai kasa
To alhamdulillah, alhamdulillah, kun fuskanta, kun gane ko? Yawwa, akwai mai tambaya a cikin ku?
Malam, ina da tambaya.
Me tambayar ka?
Kamar yadda ka ce ta'arifuni qabala an ta'buduni.
Na'am.
Ka sanni kafin ka bauta mu. To ma'ana kamar ya kenan?
To alhamdulillah, shi sha'ani na addini ba za ka ringa addini a kama wai yanda kaga wani yana yi ba. Ana so duk abin da za ka yi shi da hujja. Ma'ana kai da kake ibada a cikin jahilci, Allah baya son ibadarka. Ka tsaya ka san shi tukun kafin ka bauta masa. Ta haka za ka san Ubangiji. Ka tsaya ka je kai karatu, sai ka san ya Allah yake tukun kafin ka je ka bauta masa. Irin wannan ne za ka ga wani bai nemi sanin haka ba, kawai za ka ga yana abu kai zai kuma sai ga kuskure ma yake a cikin ibadarsa. Za ka ga shi yana iya ƙoƙarinsa ibada yake amma kuskure yake. Ka san Allah tukun kafin ka bauta masa. Kai da kake ibada a cikin jahilci, Allah baya son ta. Na'am, ka dai fuskanta. Yawwa, shine sai ka yi ilimi tukun za ka yi zurfi, za ka san yadda Allah yake da yadda za ka kaɗaita shi, yadda za ka yi masa bauta. Alhamdulillah.
Na'am, ni ma malam daman ina da tambaya.
Me tambayar ka?
Malam, gaskiya ne ake cewa duk a ranar kiyama kowa zai tashi ne tsirara?
Eh, gaskiya ne. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da shi na Aisha yake gaya mata akan sha'anin tashin alƙiyama, ranar tashin alƙiyama kowa zai tashi tsirara. Sai na Aisha ta ce, ya Rasulullahi, ranar ya kunya sarki da sarka tsirara? Sai ya dafa kafaɗa ta, ya ambaci sunan kakanta, ya ce ya kira bazaha, saboda tashin hankalin ranar wani bai san wani tsirara yake ba. Saboda tashin hankalin wannan ranar. Hankalin kowa ba a cikin sai yake, saboda ranar kowa ya imuce kowa kawai, iyaye da 'ya'ya duk kowa nafsi nafsi, kowa ta kai ta kai ake. Ranar wani bai san wani tsirara yake. Amma alaikum salam. Amma alaikum salam. Yawwa. Alhamdulillah. Garbati? Alhamdulillah.
Ai gidan na ji aka ce kana.
Eh, ina nan ina makaranta.
Aran ma wata tambaya ce tare da ni.
Na'am.
Kuma na gaba wanda ya dace in wa tambayan nan idan ba kai ba.
Na'am, alhamdulillah.
Akaramukallahu, akwai wani hadisi da ibawa bawa dama in an maka wani abu ranka ya ɓaci kai tsalle ka ɗaure wani muƙamuƙi ko ciki i mutu?
Kai kisan kai? Wannan a hauka ko a ilimi?
A ilimi, akaramukallahu.
Ka kashe mutum? Ka san hukuncin wanda ya kashe wani? Hukuncin sa shi ma fa a kashe shi. Malam Garba, ya da hankalinka kake wannan magana, me yake faruwa ne?
To akaramukallahu, ranar wanka aka ce ba a ɓoyen cibi.
Eh.
Ni ɗin nan da kake gani ina da mata.
Na'am.
Ka sani. Watan mu 10 da aure da 'yan nan. Sanda na zo zan aure ta take gaya mun tana da ɗan ɗa.
Na'am.
Ashe ɗan nan gwabjeje ne, ƙato ne, matashi.
Na'am.
Sai da ta zo gidan nan, yaron nan baya taɓa barin mai rawar gaban hantsi yadda muke so. Ya takure ni, ya shiga hakkina, ya shiga rayuwata, ya addabe ni. To shine nake ta tunanin da Allah zai sa in samu wani hadisi mai rauni da zan jikkata shi, ni dai da na ji daɗi.
A babu wani hadisi. Ka sani cewa abin da nake so in fahimtar da kai Malam Garba, shi dai ka sani aure ibada ne. Kuma duk abin da aka ce ibada ne dole sai kai haƙuri a cikin lamarin. In kai haƙuri shine za ka tsinci riba haƙurin zuwa gaba. Ka sani cewa shi aure yanayin haƙurinka yanayin ribar da za ka samu zuwa nan gaba. Duk alhamdulillahi ka zo ma akan gabar da muke karanta, babu A misali shi kamar kana wani ɗanta ya zo abin da ba su yi maka bayanin ɗanta ba, ta maka bayanin ɗanta. To kuma
Ai ce mun aka yi ɗan ƙarami ne. Ce mun ta yi ɗan ɗa, kaga ɗan ƙarami kenan. Ni ban san ƙato ba ne.
To ai kaga shi a cikin riƙe yaron ko da babba ko abin nan akwai alkhairi a cikinsa. Akwai alkhairi a cikinsa. Shi baka sani mafi ƙin halaka a gurin Allah subhanahu wata'ala sakin aure. Dalaku. Halaka ne amma Allah baya son sa. Don haka Malam Garba, a zamanka da iyalinka ku fuskanci juna, ka yi haƙuri. Za ka ga riba haƙurin zuwa nan gaba. Za ka ga riba haƙurin. Duk abin da haƙuri bai ba da shi ba, rashin haƙurin ba zai ba da shi ba. Ka yi haƙuri. Shi a ka riƙe ɗan wani akwai albarka a cikinsa, akwai riba a cikinsa. Kai ma nan gaba baka san wanda zai kula maka da naka ba.
Gaskiya ne.
Eh. Ka yi haƙuri Malam Garba.
In Allah ya yarda.
Eh, ka yi haƙuri.
Amma aka rama kalla yaran nan ne ya nemi wulakanci wallahi. Yaran nan iya ci mun kashi sarransa wallahi.
Ka gaya wa ita mahaifiyarsa ta tsawa ta masa ba ta tsawa ta masa ba?
Kan gado na fa yake kwana.
Akan gadonka?
Alama.
A ka turo min shi. Ka turo min shi.
To shikenan.
Eh, ka turo min shi.
Insha Allah.
Ka turo min shi. Rashin wannan sai ga rashin ilimi, mutum bai san abin da ya kamata ba. Ai in mangariba ta zo, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi hani in mangariba ta zo ɗa ya dinga kotsa inda mahaifansa suke. Kowane lokaci ba tare da izini ba.
To insha Allah ni kuma.
Akwai lokutan da musulunci ya hani ɗa ya dinga kutsawa inda mahaifansa suke. In ba tare da izini ba, sai ya nemi izini.
Insha Allah ni wannan abun na ji daɗi.
Wannan sakarci ne.
Kuma zan
Eh, a turo shi, a turo shi.
Insha Allah aka rama kallahu za a kiyaye.
Yau wato alhamdulillah, alhamdulillah, ta dai fuskanta ko? To godiya nake, godiya nake, masha Allah. Yauwa, to yanzu abin da yake akwai, dan Allah ku dinga zuwa akan kari. Ku dinga fuskanta da ma'anonin da ake gaya muku.